Yace dai Allah tabaraka wa ta'ala wata ayar, inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da duk wanda suke da takawa, da wanda suke kyautata aiki, suke yi da aiki da ikilasi. A wata ayar Allah ce wa in tattaqu wa tasbiru la yadurrukum kayduhum shay'a. Ba ma ga Yahuda suna abubuwa a duniya yanzu sai yadda suka yi. Allah ce da za ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri, ku jure daram akan jin tsoron Allah, ma kinta su ba abin da zai muku. Da za ku mu ji tsoron Allah, mu tsaya, mu yi haƙuri, mu tsaya daram dam akan bin Allah da manzon Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a. Haka Allah ya ce duk wani makirci nasu zai dai su yi a banza. Allah subhanahu wataala a wata ayar ya ce wa in minkum illa wariduha. In fa ba wani cikin ku wallahi sai ya biyo ta gangaro, sai ya shigo ta jahannama ranar alkiyama. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya ce wannan ya kasance a gun ubangijinka lallai ne maqdiya, an gama hukunta lamarin, ya zama haka tabbas kuwa sai ya gangaro ta wutar jahannama. Me zai faru ranar takawa? Allah ce amma su manu na jillazi na taqaw, wanda suka yi takawa sai mu tserar da su. In baka yi takawa ba, Allah ya kiyaye, kai ma ba sai an gaya maka ba. Ita ce wasiyar Allah da Allah iyo halitta farko, ita ce wasiyar Allah da Allah iyo halitta ƙarshe. Wa laqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Allah ce hakika mun wa waɗanda muka ba su littafi kafin ku da ku kuma na yanzu, na yau, na gobe, har na ranar ƙarshe na alkiyama, mun muku wannan wasiyar ta me? An taqullah, kan ce ku ji tsoron Allah.